Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisan? Kashi na 19. Cikin ƙanƙanin lokaci kasancewar Maryam komai lafiya, Umma ta nema a sallame su, haka kuwa aka yi, ba a ɗau lokaci ba aka sallame su. Ki zauna nan, bari na je na duba wancan saurayin da aka kawo tare da ke, yana jin jiki sosai, Umma ta faɗa tana kallon Maryam, wacce ita ma Umman take kallo da mamaki. Umma kuma? Maryam ta tambaya tare da tsira mata ido. Kallon Ahmad da ke sauraron su daga gefe ta yi ta maida duban ta gun Maryam. Baki san shi ba, ina zuwa, kar ki tashi, yanzu zan dawo. Bata saurari Maryam ba, tana rufe baki ta sa kai ta bar ɗakin. Komawa Maryam ta ta kwanta tare da furzar da wani irin nauyin ajiyar zuciya wanda shi ya jawo hankalin Ahmad gunta ya kalle ta. Kada kansa ya yi tare da murmushi mai sauti wanda Maryam sai da ta ji tare da rantse idanunta, a hankali ya soma takawa har ya ƙaraso kan gadon. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mata da isowarsa gun. Sake matse idanunta ta yi jin yana kallonta. Gefenta ya zauna tare da ƙura mata idanu, wani irin sanyi da daɗi yake ji a cikin ransa. Tabbas dole na auri Maryam, ba zan ƙara mummunar alaƙa da ita ba sai ta aure insha Allah. Sosai Ahmad ya nisa cikin tunaninsa. Maryam kuma rantsa idanunta suke banda bugawa, babu abin da ƙirjinta yake mata. Sam ta rasa me yasa duk sanda suka kasance tare sai ta shiga cikin wahalallen yanayin da take ciki. Hakan ya sa sam ba ta son kasancewa tare da Ahmad ko inda yake. Banda filan ɗin da suke da shi da sai ta haƙura da gidan gaba ɗaya, sai dai bata isa ta yanke makanta wannan hukuncin ba. Ya mai jikin Hajiya? Umma ta tambayi Momi lokacin da ta karasa inda suke zaune ita da jama'ar gidansu. Cike da fara'a Momi ta juyo ta kalli mu. Cike da fara'a ta juyo ta kalli Momi, sai ta yi saurin kauda kanta don akwai abin da ta tuna wanda ko kaɗan ba ta son Umma ta gane ta ko abu makamancin hakan. Wallahi jiki alhamdulillah, yana kuma bacci, ya koma bacci Aiman ɗin, Momi ta faɗa tana ƙara kau da kai. Aiman? Umma ta yi maganar ciki da tambayoyi, tana so ta tuna inda ta ji sunan, sai dai sam ta kasa tunawa. Hakan ya sa ta yi murmushi mai ɗan sauti. Aisha da ke kallon yanayin mominta, mamakin yadda take behaving, take cike da tambayoyi, take kallon Momi tana kallon Umma wacce ke son ganin fuskar Momi ita ma kamar akwai abin da take son tunawa. Masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi, ni yanzu za mu tafi don alhamdulillah Maryam jiki ya warware, Umma ta faɗa cike da jin daɗi. Alhamdulillah, na taya ki murna, Allah ya ƙara lafiya ya kare gaba, Momi ta mayar mata da amsa. Sosai Umma ke mamakin dalilin da ya sa Momi ke kau da kai, ba ta son fuskokinsu ya haɗu. Na gode, ta faɗa tare da ɗan yamutsa fuskarta a tsananin mamakin ke kai ta bar wajen. Mom, Aisha ta kira sunanta. Kallon Aishan ta yi ganin yanayin fuskarta ta fahimci tambaya ce. Hakan ya sa ta ɗaga mata hannu alamun ta barta. Ta ce, amma please Mom. Momi ta ce, please Aisha, ba yanzu ba. Momi ta faɗa cikin sanyin murya ta miƙe abun don bakin su har sun tafi, yanzu sai su biyun. Ya Allah ka yafe min, kar ka sa abin da yake rufe ya buɗu, ya Allah, ya Ubangiji Allah, kai ne Allah, ka rufa min asiri. Sallama aka yi, muryar wata budurwa ce ta katse mata tunaninta. Ta zo duba mara lafiya, ƙawar Aisha ce. Nan suka shiga gaggaisawa da tambayar ya mai jiki ita da mahaifiyarta. Nurse, batun sallamar mu, ina ga ya kamata mu tafi gida haka, Umma ta faɗa tana kallon Nurse da ke zaune gaban ɗan tebul ɗin.
Murmushi nas ɗin ta yi mata ta ce, "No mama, dakto ya ce a bar ta tukunna, yana son sake tabbatar da abin da ya same ta da lafiyarta, kuma kin ga mun ɗau jini da abubuwa, in mun kammala gwaje-gwaje za a sallame ku, ku ƙara haƙuri." Cike da fara'a nas ɗin ke magana, wanda hakan ya sa Umma ta gamsu da bayananta ta juya. Gabanta ne shiga faɗuwa tuna tare da Ahmad ta bar Maryam, san ta kasa fahimtar manufarsa kanta kwanakin nan gaba ɗaya. Ƙara sautin tafiyar ta ta yi ta bar wajen. Umma ta zo wucewa suka haɗu da su Momi, ta ce, "A Rakiya." Umma ta kira sunan matar wacce suka zo duba Aiman. Nan ita ma cike da mamaki ta zaro ido, nan suka shiga gaggaisawa. Momi Salamatu ta yi mamakin ganin sun san juna, tashi ta yi a wayance ta bargon inda ta bar su suna zancen yaushe rabo. A nan take ta shaida mata an kwantar da ɗiyarta Maryam. Ɗakin ya yi tsit kamar ba kowa, banda kallonta babu abin da yake sosai, yadda idanunta ke rufe ya ƙara mata kyau. Wani irin nan nauya ajiyar zuciya ya sauke yana kallonta. A hankali ya ji yana son ya rungume ta tare da yi mata kiss. Da wani ɓangaren shi baya so, musamman alkawarin da ya wa kansa. Ganin dan ya rungume ta ba komai ba ne akan abin da suka aikata, ya kai bakinsa a hankali kan goshinta tare da ƙoƙarin rufe ta da hannayen shi. Azabar ta dago cikin wani irin zafin nama ta hankaɗe shi, tana mishi wani irin kallon tsana. "Kai ba za ka daina bina da irin waɗannan mugayen abubuwan ba?" Ta faɗi ta cikin zafin rai da ɗaga murya tana nuna Ahmad, wanda ya ja gefe yana kallon ta cike da tsoro da mamakin yanayinta. "Ki haƙuri Maryam, wallahi ba a san raina ba ne, ni ma jarabta ce. Amma wallahi bayan abin da ya faru tsakaninmu da ran shekaran jiya, na yi alƙawarin ba zai kuma faruwa ba sai bayan aure." Ya faɗa cikin tattausan muryar shi mai nuna tsantsar tausa da nadama. Dare. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya katse ta, wanda ya ba kowa ba ne sai su Umma. Cike da mamaki da tambayoyi take kallon shi. Gaida baƙuwar yayi, wanda da ƙyar ya nemo kuzarin shi yana gaishe ta, kuma ya waje ya bar ɗakin don ba zai iya kasancewa cikinsu ba. Sosai Umma ta karanci damuwa a yanayinsa da yanayin Maryam ɗin, sai dai ba ta son nunawa a gaban baƙuwa kar a gane wani abu. "Wallahi yarinya ta girma, masha Allah," Hajiya Rakiya ta faɗa tana kallon Maryam wacce ke murmushi. "Ina wuni?" Maryam ta faɗa ta ce, "A'a, ba zan amsa ba, ku da ba ku da zumunci kwata-kwata daga ke har uwar taki." Umma ta ce, "Kai Rakiya, ba wani zancen kai Rakiya, ai gaskiya ne Maryam, ai kusan sa rami da ce, amma kin ga gashi ba san juna ba, bari su yi abota. Tabbas zumunci ya yi ƙaranci wallahi. Bari na kira ta ita da Aisha su gaisa su ga juna." Hajiya Rakiya ta yi maganar lokacin da ta ciro wayarta. Ai kuwa kira su, Umma ta yi maganar tana kallon ƙawarta ta. Bugu ɗaya sautin Hamida ya bayyana cikin ɗakin da "Hello mama." "Hamida, kuna ina ne ke da Aisha? Ku zo ɗakin da aka kwantar da ‘'yar wacce kuka gani yanzu." Ta yi magana tana kallon Umman wacce ke dariya. "Mama, mun fita, Momi ta aike mu gida ɗebo kayan Hamida ta ba mamanta." Hamida ta ba mamanta amsa. Ta ce, "To shi kenan, sai kun dawo. Ni kam kya samun a gida. Tafiya zaki yanzu mana? Tafiya zaki yanzu?" Hamida ta tambaya. "Eh, kin manta a bankuna nan?" Ta ce, "Haka ne, to sai na zo." Nan ta katse wayar. Ba rabon haɗuwarsu yau, sai dai sa zo gida kawai, in kuma sun dawo na gansu na ce su zo. Umma ta yi magana tana kallon Hajiya Rakiyar. "To ba komai nasu. Ni zan wuce, yana can yana jira na yanzu haka." Ta ƙarashe tana yi ma Maryam murmushi. "Tashi ki je kam," Umma ta yi maganar cike da kulawa, suka yi dariya. Nan baƙuwar ta tashi suka yi sallama da Maryam. Umma za ta yi mata rakiya amma ta ƙi, haka dole ta bar ta ta tafi. Bayan ta tafi, Umma ta da kusa da Maryam ta tsira mata idanu tana nazarinta. Maryam jin yadda Umma ta kira sunan gaban Maryam sai da ya faɗi, ta ɗago tana kallonta. "Akwai abin da na lura ke ɓoye min tsakaninki da Ahmad.
Wani irin ɗagowa Maryam ta yi tana kallon Umma cike da fargaba da tsananin tsoro take kallonta. Kar ki tsorata ‘yar uwa, ina tare da ke a koda yaushe, ki amsa mata. Wata murya na ji an yi magana da ita wacce ni ban gani ba, sai dai da alama ta windo na jiyo muryar. Mai da kanta kasa Maryam ta yi tare da limshi ido, ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Yauwa ‘yar uwata, za ki iya, kin ji, ba komai, ina nan tare da ke, muryar ta kuma magana, inda lokaci guda tsoron da ke tattare da Maryam ya kau. Tana shirin ba ta amsa aka kira wayar Umma, ganin alhajinsu ne ya sa ta tashi da sauri. Ina zuwa yanzu, tana faɗa ta amsa ta bar ɗakin. Ƙarar da kunnuwanta suka soma jiye mata kenan, ƙarar sautin maciji. Ko da na bi inda idanun Maryam suke kallo jikin windo ne, inda na ga kan farin maciji yana tunkarowa a hankali ya ziraro ɗakin Maryam na. Maryam na murmushi har macijin ya rikide zuwa Maryam guda biyu a lokaci guda. Barka da hutawa ‘yar uwa, ta sunkuyan wacce ta rikide ta yi maganar tana murmushi da wasu irin idanunta masu wuyar fassara. Ta fuska da rai Maryam ta gyara zama. Me yasa za ki dinga sauya mana mazauni ba tare da kin faɗa min ba bayan kin min alƙawarin yau ina Maryam gobe Wuɗi, me yasa? Cikin ɓacin rai take jero mata waɗannan tambayoyi. Idan na faɗa miki ba za ki yarda ba, na lura kin fi son rayuwa da mamanki da Nijo. Nan ta kwashe da dariya ta ƙarashe maganar tana wani irin dariya. Ke ma ai mamanki ce tunda ita ta haife ki a karo na biyu, ko ma meye ba zai canja ba. Ba na son sauyin nan ba tare da na shirya ba. Haka wannan mayan ɗan uwan naki Ahmad, ta faɗa tana murmushi. Sai ki shirya ‘yar uwa, gani yake kamar kun kasance tare kun yi mu'amala, kin gane? Kina nufin kin yi bacci da shi? Kin yi bacci da shi? Alama ta yi mata ta yi shiru ta faɗa tare da ƙarasawa bakin gadon. Ba ni ba ce, wani jinsi ne. Me kuke kiransu da aljanu ko? To da ita ya kasance. Yanzu ba wannan ba. Ina so ki ci gaba da zama a matsayina na ɗan lokaci. Ina son saita wannan danijan. Ina son saita wannan danijan, tana son shiga hurumin da. Please kar ki cutar da ita ta ci darajata. Murmushi ta mata tare da riƙo hannayenta ta ce ta ci saboda ta bani ‘yar uwa kamar ki. Murmushi suka yi ma juna tare da rungume juna. Ba wanda zai taɓa sanin mu biyu ne kuma wace ce wace kuma wace ce wace ce ta asali, amma ya ta faɗa tana rungume da Wuɗi. Insha Allah wannan alƙawari ne, Wuɗi ta mayar mata da amsa. Tana shirin yi mata magana suka ji alamun za a shigo, da sauri ta koma ƙasa ta naɗe zuwa macijiya inda ta ɓace daidai lokacin da Umma ta turo ƙofa. Da sauri Maryam ta koma ta kwanta. Ina tunanin wannan shine lokacin da zan cika alƙawarin da na yi. Haka ne? Hani ta yi magana lokacin da ta bar jikin momin nata. Idanunta sun sauya zuwa bulu lokaci guda, ta ba fara'a ko alamun annuri a kan fuskarta, yayin da duk ya sauya kamar ta ya sauya kamar ba Dakta Hani ba. Tashi momin nata ta yi ta ɗanyi tako da ta tafa kafaɗar Hani. Na ce na san wannan ranar za ta zo, sai dai ban taɓa zaton a nan Najeriya za su bayyana ba. Amma kina ganin ke ɗin kin shirya? Momin ta yi maganar tana kallon gefen fuskar Hani. Janyewa ta daga gefen da momin ta yi mata ta ce kar ki manta fa ni ba bil'adama ba ce. Ba na buƙatar shiri ko wani abu kamar ke da mutanenku. Ku zan tambaya in kun shirya. Ta ƙara shi maganar cike da izza tare da furzar da wani irin murmushi mai wuci irin wanda ake kira da bai kai zuci ba. Murmushi momi ta yi ta koma kan kujerarta ta zauna tare da ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya ta ce to shi kenan, Sai mu fita farauta da daddare. Ta yi maganar cikin dakiya kamar ba ita ba. Da sauri Hani ta juya cikin wani irin yanayi na farin ciki ta ce, da gaske? Ta tambaya tare da nufo momin nata. Eh, lokacin cika alkawarin da na jima ina son cikawa yayi yau. Kin jima Hani kina min alfarmomi a duniya, duk da ba ni na haife ki ba, ban san ke wace ce ba, asali ma ke ɗin ba sa'a ta bace, kin girme ni nesa nesa, wane uwata, amma kika zaɓi zama tare da ni kamar 'yar cikina. Kin ga kuwa cika miki burinki shine kaɗai abin da zai sa na ji daɗin kin cika min dukkan burukan gida da waje. Fata na Allah ya bayyana mana ɗaya burin namu. Shiru suka yi su duka sosai, yanayin Hani ya sauya jin maganganun Momi. Lafiya? Momi ta yi maganar tare da nuna ma Hani gefenta alamun ta zo ta zauna. A hankali Hani ta tako ta zauna gefenta cikin sanyin jiki. Na san abin da yake damun ki, kar ki damu, za a gan shi nan kusa, ki ƙara haƙuri. Limshe idanunta Hani ta tare da sauke wani irin ajiyar zuciya tana tuna wasu abubuwa da suka kasance a baya. Wanda burinta a yanzu bai wuce a gan shi ba, shine burinta na faɗa a kan shi. Tashi ta yi ta ce, kira su saboda su san daren yau za mu fita. Tana kaiwa ƙarshe ta sa kai ta ɗau handbag ɗinta ta bar falon da sauri. Na san damuwarki, insha Allah sai sun nemo shi duk inda yake, inda yana raye. Momi ta yi maganar cike da izza ta tashi ta bar falon. Hani na shiga ɗakin ta mai da ƙofar ta manne jikin ƙofar tare da limshe idonta tana wani irin ajiyar zuciya, ta saki jakar da ke hannunta ta faɗi ƙasa. Wasu irin flash ta soma gani a idonta na rufewa. Wani matashi ne yake kiran sunan nata cikin wani irin yanayi na raɗaɗi. Lokacin da wutsiyar macijiyar ta wani irin wurgi da shi dajin, lokaci guda kuma wacce ta kasance Hani jinta ya ɗauke, jinta da ganinta ya ɗauke, yadda ƙauyen kowa ke ta kansa, ga wuta na ci ta ko'ina, ga uban murtukakkun macizai cikin rabin su sifar bil'adama rabi kuma macizai, sai duk abin da suka gani sai su ɓata shi, ga wasu na sauya siffa zuwa kurege manya suna kai musu hari, sai dai ina kamar macizan sun fi ƙarfinsu. Wata mata ce a cikin gun ta ƙwala ma Ahad kira tare da janye ta lokaci guda, suka yi ƙasa lokaci guda ta daina iya ganin komai. Cewa sai ku biyo mu a labari na gaba domin jin asalin Ahad, ma'ana Dr. Hani. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects. Bisalam, kwana lafiya.